Rattaba mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu ya yake wani musulmi. Yau ma dai mun dawo cikin ba da gudunmawa da shawarwari ga 'yan uwan al'ummar musulmi baki ɗaya akan matsalar da suke iya bibiyan mu a kowane hali. To insha Allah yau ma an samu ta fa'ida mai ƙarfi kuma mai sauƙin haɗawa ga dukkanin ilahirin al'ummar musulmi. Da su iya neman wannan fa'ida ɗin domin su yi ƙoƙari su jarraba su haɗa ta. To abubuwan da za a nema dai abubuwa guda biyu ne ko mu ce guda uku. Duk wanda yake fama da wani matsalolin da ya amfani da su, insha Allahu za a yi nasara kuma za a dace. To ga abubuwan da za a nema nan kamar haka. Sabida akwai mutanen da suka fi babbar matsala da take fiye addaban dukkanin maza da sauransu. Wai sai ga mutum yana mu'amala ta aure da matarsa ba ta wuce minti 2 ba, minti 3 ba, wai ga har ya yi release. To ka ga wannan matsala ce take kawo matsaloli da babu adadi. Wani sa'in za ka ga ana ta faɗa da mata da miji ba su san meye maƙasudin faɗan. Ita ba ta rasa ci ba, ba ta rasa sha ba, ba ta rasa sutura ba. To matsalar dai daga gun kwanciya ne ake ta samun ta, kuma shi mai gida bai ankara ba kuma bai gane ba. Za ka ga tana yawan wasu matsaloli, yawan rikici daban da kai, sabida ka san mata sun kasu kashi daban-daban. Sabida kusan kala 40 ne, akwai matar ita in baka kula ta ma ba ruwanta da kai. Akwai kuma wanda in baka kula ta ma dai akwai matsaloli za su iya haifarwa da dama fiye da yadda ake tunani kuma ake nazari. To sabida yiwuwa da hakan ne sai ka bi hanyoyi mafi maslaha, hanyoyi masu sauƙi. Mu dai ba za mu gaza ba da gudunmawa ba domin gyara zamantakewar aure. Sai mun san jihadi ne muke yi kuma a kansa muke tafiya domin taimakawa dukkanin illahirin maza da kuma dukkanin mata. Za mu iya ƙoƙarinmu, iya kuma ƙarfin da Allah ya ba mu za mu gwada. To yiwuwa da yawan tambayoyi da ake samu kullum akan masana saurin inzali, saurin inzali, saurin inzali. To sai muka ce ya kamata a ba su wannan gudunmawar su ma su jarraba, da zarar an faɗa a samu ya rubuta. Bayan ya rubuta sai a ajiye domin ko ba da mu ba wani tambayan baka da matsalar ma za ka iya sanar da shi domin ya amfana a kai. To abin za ka nema abubuwa guda biyu ne za mu ce ko kuma guda uku a taƙaice. Dukkanin ilahirin mu nan kowa ya san madara, ko madarar shanu ko asalin Peak milk. Za ka yi amfani da su, za su yi baka insha Allah. Dukkaninmu kowa ya san kashu ko? Sabida kashu ɗin akwai wani abu a cikinsa ana ce masa gyaɗar kashu ko Hausance. To wanda an soya shi ko kuma an gasa shi za a ɓare shi, za ka ci gyaɗa ce mai zaƙi. Dan ta fi asalin gyaɗar ma daɗin ci in dai ka samu wanda take gyarawa. Za ka samu wajen inyamurai da suna sayarwa waɗansu kaɗan daga cikinsu. Sannan kuma ka samu dibino. Dibinon ka tabbatar ka same shi busasshe, ka daka shi ya zama gari. Shi ma kashun ka samu ka tabbatar ka daka shi ya zama gari. To in ka samu abu ukun nan, to alhamdulillah ka samu haɗin maganinka akan saurin inzali. Misali in ka samu dibino kamar cokali 3 garinsa, babban cokali. To sai ka samu kashu kamar cokali 5. To in ka samu kamar haka sai ka haɗa su guri guda sai ka gauraya su. Sai ka samu kwatankwanin shi madara Peak milk kofi ɗaya ta gwangwami guda sai ka juye. Sai ka samu shi wannan dibinon da kashu ɗin misalin teaspoon, sai ka zuba ƙwaya biyu kullum da safe. Ai kullum da dare misalin za a kwanta. Sa'an nan da safe da bai wuce sauran minti 30 ba ko awa ɗaya ba. Sai ka zuba a shayi ka sha. Ka ɗauki mutum sati 3 kana yi. Insha Allah akan wannan matsalar dai ka zama sarki. Za ka ga canji wajen biyayya kuma da sauran wasu abubuwa na mu'amala.
Zamantakewa na rayuwa. Da fatan da kowa ya ji abin da muka faɗa, kuma muna ba da gudunmawar kowa ya ƙoƙari ya jarraba. Muna tattara mutane da mutum da yake son tambaya ke yin zai yi mana tun description. Haka dukkanin mutumin da yake son wani zai duba a kuma social duk da yake son shiga cikin group ɗin na Telegram, zai danna description da akwai group a ƙasa domin amsa tambayoyinsa kai tsaye ba tare da jinkirtawa ba. Sannan ga 'yan uwa, muna tattara mutane wanda ba su yi like ba su yi like a bidiyon don su ƙara ƙarfin gwiwa, kuma su yi share ɗin ga sauran group na social media ko kuma sauran channel ɗin na YouTube baki ɗaya. Sannan muna tare da mutane, kar ka manta da subscribe da like da share da dukkan al'umma annabi, domin su ma ka ba da ladan gudunmawar da muka bayar hadiya ce. Sannan kar a manta da Annabi Rahama salati. An da mu dakata sai muka matsawaita aka yi dai. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim.
Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.